Abin da yasa na ce zan yi magana kan wannan yaro, duk da bai isa ma mu fito mu magana akan shi ba, abubuwan ne sun fara yawa. Mun bi duk matakan da suka dace na a yi masa nasiha, a ja masa kunne, amma bai ji nasihar da malamansa suka yi masa ba. Bai kamata a ce rikicin manya yara su rinka shigowa ciki ba. In ma yaran za su shigo, ai ya kamata a samu malamai cikin yaran, akwai yara malamai. To kuma a ce sai an sami wanda bai wuce ya zauna a islamiyyar unguwarsu ba. Usman Hamza Albayan, har yanzu na ƙalubalance ka, kai ba malami ba ne. Wannan maganar na san za ta ma ciwo, amma ta kama ne mu faɗa maka, kai ba malami ba ne. Idan kuma kana da ja kai malami ne, ka zo mu manazara ilmiyan ni da kai. Zan yi magana ne akan wani yaro, don ba zan ce wani malami ba, don ba malami ba ne. Shine Usman Hamza Albayan, wanda ya sa wa kansa rigan malanta, ya sa wa kansa rigar malanta ba tare da ya yi karatu har ya kai matsayin a ce masa malami ba. Na ji ka ce ka ɗan Ikara ne, ka je ka tambayi marigayi a Sheikh Abubakar Imam Ikara, je ka tambayi waɗanda suka yi da alaƙa da marigayi, ka tambaye su matsayin malam. Wanda kai yanzu kai ka fito ka kai matsayi ka malantar da kanka. Cece kucen da kake fitowa kana yi a midiya, kai tsokaci kan kaza, kai tsokaci kan kaza, duk da ba kai kaɗai ba ne, akwai malamai, akwai matasa irin waɗannan marasa kunya da suka malantar da kansu suke fitowa midiya, su malaman midiya irin su Sheikh Awwal Abubakar Mai Gaskiya, shugaban malamai na Abuja, da kake ikirarin jagororinka ne, malamanka ne. Ina so dan girman Allah ka je ka tambaye su wane ne Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun a gurinsu. Duk wani, ba su kaɗai ba, duk wani malami da yake ji da kansa a Najeriya, ko wane ne shi, sun san wane ne malam, sun yi mu'amala da shi, sun yi hulɗa da shi, kai da yawa ma daga cikinsu wallahi tallahi sun zauna ƙarƙashin malam. Akwai waɗanda malam ya fara ɗora su akan mimbari, akwai waɗanda malam ne ya tura su masallatan da suke jagoranci a yanzu, akwai waɗanda malam ne ya sa aka ba su matsayin da suke riƙe da shi na addini. Wannan yaron da nake muku magana akan shi, ban tunanin ya wuce shekara 30 a duniya. In ma ya wuce, to ƙara mai 5 ko 3. Ka zo ka samu malami wanda ina ga ƙanana daga cikin ‘'ya'yansa, ina ga ɗansa na 20 ma ya girme ka. Ba na shakka wannan magana da na faɗa. Duk na san ‘'ya'yan Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun, ɗansa da ya haifa na 20 ya girme ka. Ka fito kana maganar cewa Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun ya ce malamai sun amshi kuɗi, an zaɓi gwamnatin da bata dace ba, an jefa mutane cikin wahala. Maganar Sheikh ɗin, me kuskurenta a ciki? Na ɗaya kenan. Na biyu, wannan magana ta Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun na cewa malamai sun anshi kuɗi, shi kaɗai yayi? Ina da ittifaƙin malaman da suka faɗi irin wannan magana a daidai lokacin nan da aka taso da balahirar zanga-zangar nan sun fi 100, ko in ce sun fi 1000. Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun, abin da yake yi, wannan jajircewa da yawan tsokaci da yake yi da yawan ankarar da mutanen ƙasa da yake yi, ba komai ya kawo haka ba wallahi irin tausayin al'umma da halin da aka jefa al'umma a ciki. Ni ina kyautata masa zaton don haka yake yi. Ina da yaƙinin ba shi daga cikin waɗanda ke cikin wahalhalun da ake ciki. Abin da yasa yake wannan maganganun, yake ankarar da talakawa da al'umma ƙasa da malamai da sauran al'umma akan haɗarin zaɓar wannan gwamnatin wadda ku malamai malamai suka tallata ta da musulun musulun. Abin da yasa malam ya daɗe yana jan hankali kuma kullum yake ta nana ta magana akai, wallahi ba komai ba ne face tausayin al'umma. Lokaci bayan lokaci mukan yi magana idan muka ga abu ya wuce gona da iri, ana neman a shiga wani sashi wanda an wuce gona da iri da yawa.
Mukan fito mu yi tsokaci a kai, wanda ya kamata mu luratar mu luratar, wanda ya kamata mu nuna izina a kai mu nuna, wanda ya kamata mu yi gargaɗi mu yi. Wannan shine ƙa'ida ta rayuwa. A kwanakin baya wannan yaro ya fito ya yi raddi, ko in ce ya yi rashin kunya, don ba zan kira rashi raddi ba. Don ka ji ana maganar raddi, malamai ne ke yin raddi. Raddi malamai ne suke yin raddi. Duk inda ka ji an ce raddi, magana ake ta ahalul ilmi, ma'abota ilimi. Wani ya faɗi wani abu wanda ya saɓa da fahimtar wani, sai ya fito ya ƙalubalance shi da hujjoji nassan daga cikin Alƙur'ani mai girma da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sauran ƙa'idoji da ake kafa hujja da su a cikin musulunci. To shi wannan yaro ba raddi za mu ci yayi ba, rashin kunya. Ya fito ya yi wa Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi rashin kunya. Ya fito ya faɗi maganganu, ya ƙalubalance shi a bisa wasu abubuwa wanda iliminsa ma bai kai ga ya fahimta ba. In abubuwa ne ya tsokaci akan lamarin da suke wakana a rayuwa ko a addini ko a ƙasa, shekarunsa da hankalinsa da exposure nasa da hangen nesansa bai kai ya gano ba. Don mun wannan yaro Usman Hamza Albayan, mu mun san shi, mun san asalinsa, mun san faɗi tashinsa tun lokacin da ya zo Abuja. Ko mun san tarihinsa kafin ya zo Abuja, daga ƙauyen da ya fito, ƙauyensu na Ikara. Ina mai tabbatar muku ba malami ba ne. Ba malami ba ne. Abin da ya sa na ce zan yi magana kan wannan yaro, duk da bai isa ma mu fito mu magana akan shi ba, abubuwan ne sun fara yawa. Mun bi duk matakan da suka dace na a yi masa nasiha, a ja masa kunne, amma bai ji nasihar da malamansa suka yi masa ba. Lokacin da yawa Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi rashin kunya, ni da kaina na ɗauki waya na kira shugaban majalisar malamai na Abuja, Sheikh Awwal Abubakar Mai Gaskiya, na sanar da shi. Na ce wannan yaro yana jingina kansa da ku a matsayin cewa ku malamansa ne, ƙarƙashin ƙungiyar ku yake. To amma shin ya kamata yaro kamar wannan ya taso yana yi wa babban malami, bijimin malami, wanda duniya ma ta yadda malami ne shi, malamai sun yadda shi malami ne, wanda shi ɗalibai ma ba su yadda shi ɗalibi ba ne? Usman Hamza Albayan, ka ji tsoron Allah. Ba muna yi ba ne don mu tozarta ka ko don mu ci maka mutunci. A'a, wannan nasiha ce, buɗaɗɗiyar nasiha, domin ka shiga taitayinka, ka shiga hankalinka. Na kira Sheikh Awal Abubakar Mai Gaskiya, shugaban majalisar malamai na babban birnin tarayya Abuja, na yi masa bayani akan cewa su jawa wannan yaron kunne, kuma ya kira shi ya ja masa kunne. A tunanina ya ɗauki jan hankali da jan kunne da Sheikh Awal Abubakar Mai Gaskiya ya masa, shugaban malamai na Abuja, ashe bai ɗauki wannan nasihar da ya masa ba, bai ɗauki wannan gargaɗin da ya masa ba. Sai gashi a cikin wannan satin wanda bai wuce kwana 3 ko 2 da suka gabata ba, wannan yaro Usman Hamza Albayan ya fito wai yana ƙalubalantar, ko in ce yana yi wa Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, mataimakin shugaban majalisar malamai na haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, yana yi masa wai yana yi masa da wai kamar yadda yake nufi, yana yi masa raddi, wai yana ƙalubalantarsa. Shi a tunaninsa ya ƙalubalanci malam a bisa wasu abubuwa da malam ya faɗa wanda malam ɗin ba akan daidai yake a kansu ba, ko malam ɗin bai fahimce su ba. Wannan shine a iya ƙuruciyarsa da jahilcinsa da rashin tunaninsa, dan ba zan ce a iya rashin fahimtarsa ba, dan bai kai ma a kira shi bai fahimta ba. Ai sai wanda ya yi karatu ne ma ake masa maganar ya fahimta ko bai fahimta ba. Wannan yaro da nake magana a kanka.
Ya kamata ka ji tsoron Allah, kuma ka sani komai yana da matsayi, komai yana da mataki. Malam mutum ne wanda ya ɗau tsawon lokaci, ya ɗebi shekaru yana gwagwarmaya ta ilimi da ilmantarwa da wa'azi a nahiyar Afirka. Tun kan a haife ka malam yake wannan aikin. Ka ƙaddara ma misali, mu ɗauka misali ka je ka yi karatu, duk da ba ma kai karatun ba, bari mu baka misali a cewa ka yi karatun, ka tafi wata jami'a, ka fita ƙasar waje, ka je ka yo karatu ka dawo. Ai akwai irin waɗannan malaman sun fita waje, sun je jami'atul islamiyya ne, ko sun je Misra, ko sun je wasu jami'o'i na ƙasashen Larabawa, sun je sun yi karatu. Ai an taso da wannan fikira a Najeriya a tashin farko. In suka dawo sai su rinƙa rena malaman da a wajensu ne suka tsotsi aƙidar sunna. An yi wannan lokacin, kuma daga ƙarshe dole sun zo sun watsar da wannan aƙidar, saboda Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qablil fath wa qatal. Ba ɗaya ba ne cikinku da waɗanda suka yi gwagwarmaya tun a farko-farkon abu, tun a farko-farkon al'amari, lokacin da ka fito ma kai da'awar kai ahalus sunna ne a ƙauyenku ko a garinku ko a duk inda kake, sai wane da wane. Akwai matasa irin waɗannan marasa kunya da suka malantar da kansu, suke fitowa midiya, su malaman midiya irinka da suke irin waɗannan abubuwan. To tsakani da Allah, lokaci yayi ba za mu yi shiru mu ƙyale irin waɗannan ababe ba. Abu na biyu da zan ƙara haskawa game da shi wannan matashi, wanda ni na fi sani, zan yi magana akan abin da na fi sani. A wasu 'yan shekarun baya a Abuja, ya zo Abuja, ya zo a matsayin ɗan agaji, uniform ɗin agaji ni dai nake ganin yana sawa muna fita guraren wa'azi. Can yana ɗan sa uniform ɗin agaji, sai na ga ya fara jan baƙi. Ana ɗan haɗa shi da ƙananan malamai yana ja musu baƙi. Wanda a lokacin da ya fara jan baƙin, ni ina da yaƙinin, ina da tabbaci, ina da masaniyar cewa bai kammala hadda alƙur'aninsa ba ma. Tunda ya yi jan baƙi gabana sau tari. An buƙaci ya kawo wasu ayoyi da yawa ma ba su iya zuwa. A san wani malami ya ce shi malaminsa ne, gurinsa yake karɓar hadda a lokacin da yake haddar. Sai dai ba abin da ban sani ba, ya gama hadda ko bai gama ba. To Malam Usman Hamza Albayan, shawara ce ni zan baka, tunda malantar kake so, eh lalle kana son abu mai kyau, matsayi ne da martaba mai daraja. To lallai ba ta wannan hanyar ake samun malanta kuma a ɗaukaka ba. Innamal ilmu bitta'allum. Ilimi ana samun shi ne ta hanyar neman ilimi ba ta hanyar ta'alum ba. Na sa babban riga, na sa alkyabba, na buga rawani, na ce ni malami ne. Waye baka ijaza ya ce kai malami ne? Kawo mana ɗaya. Sannan mu da muka taso da tarbiyyar wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, bar na baka tarihi, ni kamar ni da nake magana akan ka nake kalubalanta ka bisa wannan rashin kunyar da ka fito da ita da ire-irenka yara matasa, mu masu ƙarancin shekaru, wasu daga cikin mu marasa tarbiyya suka ɗauka. Bari na baka ni wanda ni a hakan ina jin kaina ban isa na irin waɗannan abubuwan ba. Shekara ta 15 ina jan baki a ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a matsayin alarama mai jan baki tsawon shekaru 15. Har yanzu kuma ban daina jan bakin ba. Me yasa da ka fara jan baki ka bari? Ba mu daina jan baki ba. Duk da a hali yanzu malamai sun fara ɗora mu kan mun bari su ce mu yi wa'azi, sa mu ake aka ce mu yi, ake cewa mu yi. Don haka shawara da nake so na baka, Ustaz Usman Hamza Albayan, ka yi haƙuri, ba lokacinka ba ne, komai lokaci ne. Ka koma makaranta, ka koma zaure, ka ci gaba da karatu gaban malamai. Duk wannan fuffukar da tasowar Da yunƙurin ka rinka bin shafinsa, za ka ga hirarraki yake yi, wai yana kiran, wai inda na ga wai Freedom Radio sun yi hira da shi. Gaba gaba za ka ga ya kira BBC Hausa wai su yi hira da shi. Sheikh Abubakar Umar Kandahar, ƙanin Dr. Sani, Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, mataimakin shugaban majalisar malamai na jihar Kano na ƙungiyar Izala ɓangaren Jos na Kano, bai fito ba. Shi zagin malaman ma yayi, irin waɗannan malaman zagin su yi, waɗanda aka ba su kuɗi suka tallata Muslim Muslim ticket, suka jefa ƙasa cikin bala'i, suka auna ƙasa cikin bala'i, aka ba su kuɗin da suke kwanciya hankali, su suke jin daɗi a gidajensu. Shi me yasa baka fito ka ƙalubalance shi ba? Malamai suka tallata ta da Muslim Muslim. Abin da yasa malam ya daɗe yana jan hankali kuma kullum yake ta nana ta magana akai, wallahi ba komai bane face tausayin al'umma. Shi da irin ku ne, da irin wasu kai, dan kai ba ma ka ciki, kai ba ka ciki, ba ka ciki ma waɗanda ma ake ba in aka ce malaman da aka ba kuɗi, kai ba ma ka ciki, ba ma ka kai matsayin ma da za a ce malam ne, balantana a same ka a baka kuɗi. Muna da ittifaƙin ba sa ka aka yi ba. Duk da na ji wasu sun fara kaza kaza, an turo shi ne an sa shi, ba wanda ya sa shi, bai ma kai matsayin da wani zai sa shi ko ya fito ya wani raddi ba, wallahi bai kai ba. Abin da Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun yake magana a kai, yake jan hankali a kai gare mu 'yan Najeriya, tsantsar tausayin yanayin halin da aka jefa mu a ciki, wanda kowa ya yi ittifaƙi wannan ƙasa talakawa ba ƙaramar ɗanɗana kuɗarsu suke ba. Ko me yasa yake magana? Dole ya fito ya magana, dole ya fito ya magana. Ya daɗe yana ta cewa kar a yi, kar ka yi, kar a yi, a lura fa, a bi a hankali fa, ga rami nan gabanmu, ga rami nan gabanmu, kar mu yadda mu faɗa. Ai an yi lokacin da ya ta faɗi, aka ƙi ji. To yanzu kuma an zo an shiga ramin, dan me ba zai fito ya ci gaba da faɗi ba? Zai fito ya ci gaba da faɗi, ga irin ta nan abin da halin da muka tsinci kanmu a ciki. Ka ce ya ce an bada kuɗi, to ba bada kuɗin bane, malamai nawa ne suka faɗa an bada kuɗi? Me yasa nasu bai zama laifi ba sai nashi? Sannan daga cikin maganganunka ka ce shi ma an bashi irin wannan kuɗin a PDP. Wa ya gaya maka an bashi? Ya aka ka sani? Kai baka kai matsayin da zaka san wani sirri da ke tsakanin gwamnati da malamai ba, wala baka kai ba, kwata kwata baka kai wajen ba. Amma shi Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun wallahi ya kai kuma ya ma wuce matsayin da duk wani abu da ake a ƙasar nan na sirri ya sani, wanda ya kamata malamai su sani. Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun duk abin da halin da malamai suke ciki a ƙasar nan yana sane da shi, kuma yana samun labari, kuma ya sani. Shi ya kai matsayin ya faɗa ne, amma kai ba ka da ma wata masaniya inda ma za ka san an ba shi kuɗi ko ba a ba shi ba. Muna ba wa irin waɗannan matasan shawara, idan za su yi magana irin wannan ta rashin kunya, ko da ta zama dole a yi, su nemi shugabanninsu su tattauna da su akan matsalar, ga abin da ke faruwa. Sannan in ta kama su turo su manyan nasu su zo su faɗa. Amma bai kamata a ce rikicin manya yara su rinka shigowa ciki ba. In ma yaran za su shigo, ai ya kamata a samu malamai cikin yaran, akwai yara malamai. To kuma a ce sai an sami wanda bai wuce ya zauna a islamiyyar unguwarsu ba. Usman Hamza Albayan, har yanzu na ƙalubalance ka, kai ba malami ba ne. Wannan magana na san za ta ma ciwo, amma ta kama ne mu faɗa maka, kai ba malami ba ne. Idan kuma kana da ja kai malami ne, ka zo mu manazara ilmiyan ni da kai, ka zo mu manazara ta ilimi. Ni na tabbatar baka ƙosa ba, baka kai matakin da za a kira ka malami ba har yanzu.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya zaunar da wannan ƙasa tamu lafiya. Wannan hali da al'umma suke ciki, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ƙarshen su.